Kun ga wannan wayar? Kun ga wannan wayar? Wallahi duk wanda bai bi a hankali da ita ba, wallahi sai ta halakar da shi. Ka yi ƙoƙari ya zama wannan wayar alheri kake yi da ita. Malam, hatta kai yau fa yanzu ko aljihu ma ba iya sata, saboda tsabar rayuwarmu ta allaka da ita. A aljihu wayoyin mutane duk a hannu suke. Ga ɗirkima ɗirkiman aljihai da muke da su, ba ma iya sa su aljihu saboda me? Tsabar muna buƙatar su any minute, any moment. Kowa sai dai ka ga wayarsa a hannu guda biyu, wani ma guda uku ne, wani ma sai ya bayan an riƙe masa wasu kaya guda yana tafiya da su. Me yake yi da su? Idan masallaci aka zauna, su muke buɗewa. Idan makabarta ne, su muke buɗewa wayoyin nan. Ƙarfe 3 za ka tashi kana ƙiyamun laili, wallahi tallahi in kai wasa sai shi ɗan ya ce ma da koyar ka kaɗan duba mana ko akwai ɗan abubuwa. Uku, wallahi uku. Kuma duk lokacin da ka zo kana yin karatu ko za ka yi zikiri, in dai da wayarka a kunne a gabanka, ba za ka yi ba. Kana farawa shi ɗan duba. Da ka shiga WhatsApp, ka ga wannan abin dariya ya kama ka, ga wani sako, bari ka buɗe ka ji, bari ka shiga Facebook, kana tsallaka, bari ka shiga Instagram, bari ka Telegram ɗinka ma baka duba ko akwai saƙonni, YouTube ɗinka wane, ga wani hoto an turo ma, wani bidiyo, bari ka buɗe ka yi downloading ɗinsa, ya ci rabin minti, shiga nan. Haka lokacin ka zai ƙare gaba ɗaya a banza. Ka ji na ce maka me? A banza. To in kai accumulating waɗannan seconds and minutes da hours da kake amfani da shi a wannan wayan, za ga abin da take ci maka ya fi salatin annabinka, ya fi karatun ƙur'aninka, ya fi zikirinka. Wallahi ka biya hankali, akwai ranar nadama. To ka ji manzanka, kana tashi da daddare kana sallah, ka yi wa kanka tsarin sallah,